Muna kira ga shugaban ƙasar Rasha akan ya bada izini sansanonin sojojinsa da suke yankinmu akan su tashi tsaye domin taimaka mana wajen kare yankinmu da mamayar da ƙasar mamaya take yi a kudancin Siriya. Jama'a, kun san da cewa a Siriya tana nan ta koma hannun 'yan shari, wato ƙasar mamaya duk inda ta ga dama nan take zuwa take mamayewa da sa hannun gwamnatin Siriya ba tare da sun yi magana ba. A lokacin da dubbannin a ɗaruruwan tankoki da kuma ɗaruruwan mayaka suke ta sintiri a kowane ɓangare na Siriya na ƙoƙarin koran mutane daga mazauninsu da kuma ɗiban wawasar gurare na su maida ƙasarsu, a lokacin da suka dira wani yanki a kudancin Siriya, inda Larabawan nan suka tabbatar da cewa idan fa suka yi shiru, ƙasar mamaya za ta iya nan da 'yan lokaci kaɗan za ta iya mamaye ƙasarsu gaba ɗaya ba tare da gwamnatin da suke tunanin cewa sun kawo sun sami 'yanci ba, to za ta ba da dama kuma su koma hannun 'yan sari, wato ƙasar mamaya kenan. A lokacin da ƙasar mamaya take mugun mugun wannan mamayar, nan take ta faɗo wani yanki inda yake akwai sojojin Rasha. Dan jama'a, har yanzu fa sojojin Rasha ba su fita a cikin Siriya ba, sun bi dai ba da dama ne, babu ruwansu, ba za su sa ba, ba za su hana ba. Amma har yanzu duk wani sansanoni, kamar yadda America take da su, sauran ƙasashen Tura suke da su, to Rasha ma tana da su, kuma har yanzu ba su fice ba, suna nan. Ba aikin da suke sai dai su kare lafiyar bare ɗinsu, sansanoninsu, da kuma su kare lafiyar iyakar da yake wajensu. To ganin wannan abubuwan da ƙasar mamaya take yi na ƙoƙarin faɗaɗa da mamaya da take yi a Siriya, a lokacin da gwamnatin Siriya kuma ba abin da za ta iya yi, nan take wa'annan garuruwa suka je suka durƙusa suna roƙon Baba Putin akan ya bada izini, ya bada izini, ya bada izini akan sojojinsa da suka kare wannan yankin daga wannan hatsare-hatsaren lokacin tsohon shugaban ƙasarsu, to dan Allah yanzu ma su dawo, saboda sun tabbatar da cewa idan Rashan ta yi shiru, to fa nan gaba kaɗan su kansu garuruwansu sai sun tafi sun bari. Abinda wasu mazauna Siriya suka dinga yi kenan, kuma lokacin da suke cewa ba za su yarda da ƙasar mamaya ba, kuma ba za su yarda da irin mamaye da take ba, dole ne za su ɗauki makami domin kare kansu, da kuma kiran wasu ƙungiyoyi waɗanda suke tare da su wanda da suna zaman adawa da tare da su akan cewa su zo su haɗa kai fa domin su zo su tunkari masifar da suke tunkara, saboda nan gaba fa makwanci ma sai ya gagare su. Jama'a, kun san mamayar da haramtacciyar ƙasar mamaya take yi a Siriya ya linka na Gaza, wanda ita ƙasar mamaya tana mamaya ne a Siriya ba tare da tashin hankalin cewa za a kama ta hari ba ko kuma bam zai tashi ba. A'a, duk inda ta ga dama kawai wawushewa take. A Gaza kuma har yanzu a wani gurin bata isa ta shiga ba. To yanzu dai tana nan suna ta cin karansu da babbakarsu, tana iban inda ta ga dama ba tare da gwamnatin Siriya, wato gwamnatin Jolani, ta dakatar da ita ba, asali ma ta ja baki ta yi shiru. To Allah ya sa mu dace, amin. Haramtacciyar ƙasar Yahudu dai ta rasa yadda za ta yi da ƙasar Yemen, inda duk wani tuggu da wani sirri sai sun samu ƙasar Yemen tana da masaniya akai, kuma sun lalata wannan shirin. A sanyin safiyar nan ne dai dakarun musulunci na ƙasar Yemen suka yi amfani da ballistic missile suka harba shi a Ben Gurion, wato babban airport ɗin ƙasar Tel Aviv, wato na Tel Aviv, wato Ben Gurion, inda wannan harin da suka kai sun samu nasarar lalata jirage waɗanda suka kawo makamai da kuma wanda suke ƙoƙarin tashi a sanyin safiyar nan. Wato wannan bayanin da ya ɗaure wa ƙasar mamaya kai, ko kuma haramtacciyar ƙasar Yahudu ya ɗaure mata kai, inda ta fito ta ƙaryata cewa ta yi accepting ɗin makaman, inda dakarunmu suka fito suka tabbatar da cewa duk inda suka yi niyyar su kai hari, duk inda suka yi target, makaminsu ya je kuma ya yi ɓanna. Amma ba wai harin ne matsalar ba, ko kuma target ɗin da yi ba shine tashin hankali ba. Wato shi wannan makamin tunda suka tayar da shi fa, wannan ƙararrawar tasu, wato in ce ƙararrawar sanarwar nan ba ta yi ƙara ba. Kuma lazim ne in har kaga sun kare makami, duk da dai dakarun musulunci mafi akasarin missile ɗinsu, wato makaminsu, idan suka harba ba sa yin accepting ɗin shi saboda ƙarfinsa, ko da ku ƙararrawar ta yi ƙara, to ko da kuma sun fito sun ce sun kare, to bayan kwana 2 sai sun fito sun tabbatar da cewa dakarun musulunci sun musu ɓanna. Amma wannan karan wannan missile ɗin da suka harba ya isa inda ake so a je, ba tare da ƙararrawar sanarwa ta yi ƙara ba, ba tare da sanin zuwanta ba, ba tare da ƙaran cewa ga wani makami yana ƙoƙarin zuwa ba. Kawai an ga dirarsa ne inda ya musu mugu muguwar ɓanna, kuma ya tilasta rufe wannan airport ɗin, ya kuma ya tilasta tashi da sauka na wannan jiragen, kuma lalata makaman da aka kawo. Saboda haka jama'a, mu sa al'ummar cikin Yemen a cikin addu'a, wato dakaran na musulunci, Ubangiji Allah ya ɗaukaka su, ya kare su, Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci. Wai in ba raina hankali na gwamnatin Najeriya ba, Wai gwamnatin Najeriya ne wai da gwamnatin ƙasar Yahudu Isra'ila wai za a yi haɗin gwiwa a je a yaƙi 'yan ta'adda. Kai ka ji yana hankali. Kai ka ji yana hankali. Ni da na san hakan za ta faru ai. Ai tun da naga cewa alaƙa yanzu ta riga ta fara ƙarfi tsakanin al'umma arewa, gaskiya ta fara fitowa, kowa ya fara gane cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, kowa ya gane cewa wannan bambance-bambancen an fara jefar da shi, wayanda suka zo da shi ma wanda aka ba kwangilar suka zo suka farraka mutane, yanzu an yi ta a kansu, yaƙar su ake yi. Kai uwa uba, tun da naga cewa yanda ake zuwa Saudiya ziyara, a je kabarin manzon Allah a zo ziyara, naga yau al'ummar Najeriya arewa ce ake tafiya ziyara ƙasar Iran, aje a ziyarci Imamu Hussein, aje a ziyarci kabarin Sayyidina Ali, gashi dai aje a yi ziyara sosai da inda sahabbai suka fafata, da yanda aka yi binni da kuma tono abin da aka rufe mana. Wallahi tun daga naga wannan na tabbatar da cewa to akwai masifar da za su fito mana da ita arewa. To shi yasa yanzu sun yi amfani da 'yan kwangila, sun yi amfani da gwamnatin Najeriya, sun yi amfani duk wani abin da suke so su yi amfani da shi a arewa, sun yi a baya sun samu nasara. To wannan karan fa sun ga abin ya fi ƙarfi, saboda abin ya fi ƙarfin su, saboda me? Saboda al'umma sun riga sun gane an danne su ne a baya. Yanzu kuma kai ya riga ya waye, kowa ya gano cewa mu cuta ne, ko kuma in ce mayaudara ne, ko kuma in ce sun raba, sun farraka mu ne domin su cimma burinsu. Yau ƙasar Yahudu ce wai ta ɗauki za ta haɗa kai da ƙasar Najeriya wajen yaƙar 'yan ta'adda, bayan 'yan ta'adda da duk makamin da yake hannunsu na ƙasar Isra'ila ne. Duk bindigan da ka gani a wajensu na ƙasar Isra'ila ne, in takalmi ne, in kaki ne, in jirgi mara matuƙa ne, wanda gwamnatin Najeriya fa ita da kanta ta ce ta kama jirgin ƙasar Yahudu da ƙasar Ukraine a hannun 'yan Boko Haram suna sarrafa shi, haka a hannun 'yan bindiga fa. Wai yau wai wannan ƙasar ce wai aka zo kuma aka haɗa kai da ita, wai za a zo a yaƙi 'yan ta'adda. Ku ce za ku yaƙi al'umma 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa da 'yan Ƙadiriya, wa'inda kuke ganin cewa sun haɗa kansu wajen gina arewa, wajen korarku, saboda duk Afirka babu Isra'ilar Afirka irin Najeriya. Duk Afirka, idan kowace Afirka za ta bijire, to banda Najeriya, saboda shugabannin nasu ne, malaman nasu ne, arewan sun riga sun kama ta kamar yadda suka kama sauran ƙasashen Larabawa. Yau kuma a hankali a hankali al'umma sun fara ganewa, an fara gano komai. Wai yau wai su ne za su zo su ce za su yaƙi 'yan bindiga? Za ku yaƙi al'ummar Shi'a da 'yan ɗariƙa da 'yan Ƙadiriya da kuma al'ummar arewa, saboda kwangilolin da kuka sa abin ya kasa. Ƙirƙiran 'yan bindiga an gano naku ne, munafukan malaman an gano tare kuke da su, duka ba za su iya ba, shine za ku fito da kanku ku ce za ku yaƙa. To jama'a, mu tashi da addu'a, mu tashi da addu'a. Kwanan nan za ku ji wani makircin da za su fito mana da shi, ko akan ƴan uwanmu ƴan Shi'a, ko kuma akan ƴan Ƙadiriya da ƴan Tijjaniya masu ƙoƙarin haɗa kai a ceto arewa, saboda sun tabbatar da cewa idan tafiya ta yi tafiya fa, to kashin su ya riga ya ƙare. Kashin ce mana za ku yi za ku yaƙi 'yan ta'adda ba, ce mana za ku yi za ku ƙara 'yan ta'adda ƙarfi domin su samu nasarar shigowa cikin garuruwan da da ba su ma shigo ba. Shi ne kawai za ku gaya mana. Idan 'yan ta'addan suka shigo, sai kuma ku ƙara fakewa da cewa za ku yaƙi 'yan ta'addan na cikin gari, sai ku fito ku ƙara ku fara kashe kowa da kowa, saboda kun tabbatar da cewa asirinku ne yake dab da niyyar tonuwa. Kuma idan asirinku ya tonu, ko kuna so ko ba kwa so, mulkin da kuke gadara da su wallahi sai kun fice a arewa, kuma sai kun fice a Afirka ma gabaki ɗaya, sai kun fice a Najeriya, wallahi sai kun fice a arewa. Sun tabbatar da cewa wannan wani babban ƙalubale ne wanda a shekaran baya ba mu isa mu ga haka a idonmu ba, ba mu isa ba, kai tsaye mu gani ba isa ba. Wace ce ƙasar Iran? Ƙasar Iran da ake mata kallon gwara ƙasar Yahudu sau dubu a kanta, da kai mu'amala da su gwara kai mu'amala da arna. Yau su ne ta kai ta kawo cewa al'ummar arewa, al'ummar da aka daɗe ana toshe musu kwakwalwarsu, yau su ne suke iba da 'yan Shi'an da 'yan ɗariƙan ake zuwa ziyara. Ku ce tunanin cewa wai ƙasar Yahudu za ta bar arewa? Ku yi tunanin cewa haka? Ai wallahi in muna bacci ma mu farka, wallahi mu farka. Mu mun san da cewa dole sai sun yi amfani da ƙarfinsu na gwamnati, sai sun yi amfani da ƙarfinsu na 'yan kwangilan na yaransu da suka turo mana cikin arewa, sai sun yi amfani da 'yan ta'addan da suka zo suka tirsasa mana a cikin arewa, wanda daman don wannan marhala aka ajiye su, to yanzu ne za su fito su yi aikinsu. Kuma wallahi azin yanzu haske ya riga ya bayyana, lokacin su ya riga ya ƙare. Ko da sun fito, to ƙarshen su ne ya riga ya zo, da su da malaman da suka turo, da 'yan ta'addan da suka ƙirƙiro 'yan Boko Haram, da 'yan ta'addan da suka ƙirƙiro 'yan bindiga, da gwamnatin da take hannunsu suke hannun suke juya ta. To yanzu fa sun tabbatar da cewa fa yanzu ne za a yi aiki, da ba a yi aiki ba. Saboda mi? Arewan tana neman wanke, tana neman ƙwace musu. Kuma idan arewa ta ƙwace musu, to ba a Afirka babu inda za su je su yi abin da suke so in ba Najeriya ba, saboda ita ce Isra'ilar Afirka, ita ce.
Kuma lokaci ya riga yayi, lokaci ya riga yayi, lokacin barin su ya riga yayi. Ta'addancin da suka yi da munafurcin da suka yi ya riga ya ƙare. To fa yanzu dole fa za a juyo kanmu. Don wannan karan ba za mu ce wai 'yan Shi'a kaɗai za a kashe kamar wancan karan ba, a ga baki ɗaya da 'yan ɗariƙan kai, har ma 'yan izalan kai, har ma 'yan ƙadiriyan, duk wanda ka san arewa to fa kan mai uwa da wabi ne. Wannan ba wai magana ce nake muku wai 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 wata magana sace ba, a abin da zai faru ne kawai. In ba rainin hankali ba, komai su suke ba 'yan ta'addan nan. Su da kansu gwamnatin Najeriya suka ce fa gashi an kama kaza na kaza na kaza na ƙasa kaza ne, yau kuma a ce an juyo wannan ƙasar za a yi amfani da ita. Ai ba wai su za a kashe ba, ƙarfi za a ƙara musu. Wayanda kuma ake tunanin cewa nan gaba kaɗan haske zai bayyana, gaskiyar ta zo ta fito, a kori ƙaryan, Najeriya ta tsaya a Najeriya ta, arewa ta tsaya a arewan ta, kowa tsaya 'yancin shi ya ci arzikin ƙasarsa. To da ayi wannan abun, to gwara kowa ma ya mutu. Kuma wallahi sai wannan lokacin ya zo, ko kuna so ko
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.